Alaikum, kamar kullum ni mai gabatar da wannan shiri sunana Aliyu Muhammad, gani tare da Idris Ɓamɓarewa, shugaban gidan damben jihar Nasarawa da ke nan Maraban Nyanya 'Yan Tifa. Kuma za mu tattauna da Idris Ɓamɓarewa ne kamar yadda aka saba, ya karanta wa duniya damben da za a fafata wannan ladi a wannan gidan damben nasa kamar yadda muka saba kowanne sati. Yau ma kamu ga mu tare da Idris Ɓamɓarewa a wannan zaure namu. Idris Ɓamɓarewa, barkanka da wannan lokaci.
To barka da Aliyu Muhammad.
Ɓamɓarewa.
Aliyu Muhammad.
Ka saba sa wasa. To wannan karin ma mun ji ka sa wasa kusan ɗai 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 har guda kaga ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas. Ka sa wasa takwas don ba kuma duka masu ƙayatarwa. Kafin mu zo mu karanta duniya wannan wasa za a fafata, ba dai mu karanta duniya ta ji damben za a fafata, mutane su ji daga bakinka hakan ne ko kuma muka kirkira. Akwai damba tsakanin Mai Takwasara Dogon Ginga da shi da Garkuwan Dutse, damban nawa ne?
Damban 200,000.
Damban 200,000. Akwai Bahagon Mai Takwasara ɗin kansa da shi da Zazu na Alhaji Tanko, damban nawa ne?
Damban 200,000 ne na Jazu da
Bahagon Mai Takwasara.
Takwasara.
Akwai damban Yar Mage daga ɓangaren kudu da shi da Dogon Messi, damban nawa ne?
Dambe ne na ɗaukar fansa, shi ma naira 200,000.
Damban naira 200,000. Akwai damban Wuta Wuta Bahagon Aliyaro da shi da Ɗan Alin Ɗan Shago, damban nawa ne?
Damban naira 100,000 ne shi.
Damban naira 100,000. Sai damban Yahayan Tarasa daga ɓangaren Gurmaɗa da Bahagon da Yahayan Tarasa daga ɓangaren Gurmaɗa da Ɗan Yalan Tula daga ɓangaren Arewa.
Damban naira 100,000.
Shi ma damban naira 100,000. Zai cewa da Gurmaɗa suna nan fa take da Ɗan Yalan Tula, kasan ya ci musu ɗan Bahagon Mai Takwasara satin
To ai wasa ne, wasa ne.
Gaskiya ne. To Ɓanɓarewa, ba mu tsaya a nan ba, akwai damban Bahagon Ɗan Kanawa da shi da Dani daga ɓangaren Gurmaɗa.
Shi ma damban naira 100,000.
Damban naira 100,000. Sai damban Bahagon Alikaoje na ɓangaren Gurmaɗa da shi da Alhassan daga ɓangaren Arewa.
Damban 200,000 ne wannan, Alasan Shagon Bagon 'yan sanda da shi da Bahagon Alikaoje, damban 100,000.
Bahagon Alikaoje. Sai damba na ƙarshe wanda za mu rufe da shi shine damban Kaddara a watan Ɗan Bunza da Mai Kacau Kacau na marigayi Kaso Mai Kasa.
Shi ma kuma damban kasuwa ne wannan.
Shi wannan damban kasuwa ne. To Ɓanɓarewa, mun karanta a duniya dai damban da za a yi, zan so kai mutane masu kallo sallama.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Suna na Idris Ɓamɓarewa, sarkin yaƙin ƙungiyar damban Najeriya. Wasan da za a gabatar kenan a wannan sati idan Allah ya so yarda. Damben nan dambe ne wanda mai girma kwamishinan wasanni na jihar Nasarawa ya ba mu tallafi na wannan kuɗi naira miliyan 1 mu sa ma wayannan 'yan wasan saboda su karu, kuma yana da niyyar zai karrama ƙungiyar supporter na Najeriya gaba ɗaya. Wanda na farko wanda za a karrama shine president nasu, wato Alhaji Tanko, director magina na supporter na Najeriya gaba ɗaya. Akwai award da aka shirya mishi wanda jiya mai girma kwamishina ya kira ni, na je lafiya na karɓo su wannan award ɗin gaba ɗaya na kawo su.
Haka ne.
Akwai kuma award na biyu, Alhaji ya kashi Ankari, a shugaba na Gurmada na Najeriya gaba ɗaya, ko kuma mu ce na Afirka ma gaba ɗaya, tunda duk wani Gurmada duk inda yake a ƙarƙashin shi yake. Sannan shugaban jamawa na kasa gaba ɗaya, Alhaji Baba Gambo na Ɗan Kuzo, mai girma kwamishina shi ma ya gwangwaje shi da shahararren award wanda ni na je na riga na karɓo award ɗin nan, yana tare da ni a nan Maraba. Akwai kuma Ɗawisu Sarkin Ado, Alhaji Aminu Mai Anguwa, shi ma an gwangwaje shi da wannan award ɗin za a bashi.
Alhaji Aminu Mai Unguwa. Wannan award ɗin daga gwamnatin jihar Nasarawa?
Duka award ne daga gwamnatin jihar Nasarawa za ta ba wa'annan bayan Allah saboda gudumawa da suke ba harkan wasan gargajiya a Najeriya. Ba wai ko a Maraba ne kawai ba, a Najeriya ko ina suna zuwa, duk gidajen dambe suna zuwa, suna zuwa Katsina, suna zuwa Kano, suna zuwa Abuja, diye ko ina suna zuwa, suna alheri wa mutane da kuɗinsu da ƙarfinsu da dabaransu don su ga cewa wannan wasan ta ci gaba. Kuma sun daɗe suna wannan abu wanda akwai wanda ya riga mu ma mu fara kallon dambe, balantana ma mu yi sha'awa mu ce mun yi. To kuma na je na gaya wa mai girma kwamishina ga gudunmawa da wayannan bayan Allah suke ba mu. Ya ce me kake so a musu? Na ce ina son A musu award kafin nan mu ga abin da Allah zai yi. Kuma mai girma kwamishina ya karɓi wannan abin, ya ji daɗin wannan magana da na yi, kuma ya yadda, kuma ya shirya award, an riga an yi, da kuma shi mai girma Alhaji Muhammad Zurmi, shi ma an mai wannan award din, za a bashi award da ya ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya, award kuma guda shida wanda za a bayar a wannan Lahadi idan Allah kai mu, ina ga 1 ga wata ne ko? 1 ga watan 9 za a yi a wannan, za a yi award ɗin nan. Sannan akwai ajo kuma na Wazirin Labaran Dan Gomba, shine mai girma kwamishina ya ba da naira miliyan 1, ya ce a sa ma 'yan damben nan kowa ya samu abin da ya samu, kuma suna tare da mu 100%. Sannan akwai wasa da aka shirya na jihohi guda shida, a Katsina, jihar Kano, Sokoto, Neja, a Abuja birnin tarayya, da kuma jihar Nasarawa, da kuma a jihar Bauchi da Plateau, wanda kusan jiha guda bakwai ne wanda muka shirya wannan wasa. Za a yi wannan wasan a National Stadium na Nasarawa A inda mai girma gwamna ya ɗauki nauyin wannan wasa da za a yi.
Nasarawa State.
Gwamna ne na talakawa, ya ce yana tare da mu 100% tun da ya gane mu mutane ne wanda muke neman abin da za mu ci, ba mutane ba ne wanda za su tada hankali wa kasa. Mai girma gwamna, mai girma kwamishina ya kai mishi magana a kanmu, kuma ya ba da gudumawa, ya ce duk abin da aka gaya mishi don ci gaban jihar Nasarawa da kuma Najeriya gaba ɗaya za su yi, kuma za su tallafa wa ƙungiyar dambe a Najeriya, wanda muna jin daɗin wannan abubuwan da gwamnatoci suke yi da kuma 'yan siyasan mu, muna jin daɗin wannan abubuwa.
Ɓamɓarewa, ka sa wannan wasa wanda za a fafata wannan Ladi, na san hankalin duniya yana kan wannan wasa, musamman akwai wasan da masu kallo na san kuka daɗe ba ku gan shi a wannan gida ba. Kafin ma an ce na baku kacici kacici, bara in karanta muku wasan da kuka daɗe ba ku gani a wannan gida, ko ma an ce ba ku taɓa ganin sa a wannan gidan ba. Shine wasan damban Garkuwan Dutse da Dogo Mai Takwasara. An taɓa yin sa a wannan gidan?
Ba taɓa yi ba.
To kun ga damba ne wanda za mu ce ba a taɓa yin sa a wannan gidan ba. Da haka kowa na san zai so idansa ya bawa idansa abinci a wannan gidan dambe. Sannan na san ɓamɓarewa, akwai damban wato bahagon ɗan Kanawa da Dani, shi ma ba a taɓa yin sa a wannan gidan ba.
Ba taɓa yi ba.
Kaga shi ma damba ne wanda zai ɗau hankali, zai ɗau hankalin 'yan kallo. Sannan akwai damban Bahagon Mai Takwasara da Zazu, shi ma na san ba a taɓa yin sa a wannan gidan ba.
Ba taɓa yi ba gaskiya.
To kaga na tsinto wannan, kaga dai ban sani, amma na tsinto, na san damban da na san ba taɓa yin sa a wannan gidan ba, gashi kuma za a fafata shi a Na Alfasan an yi a inda shi Alhassan Allah ba shi nasara ya buge Bagon Alkawaji a wannan gidan.
Na Alhassan da Bagon Alkawaji da ina ganin an yi. Da ya buge Bagon Alkawaji. To yanzu damban fansa ne.
Yawwa. Kaga fansa ce kenan.
To ai shi ma damban Yar Mage da Dogon Messi damban fansa ne.
Shi ma fansa ne. Shi ma an yi shi sati 2 da ya wuce, wanda Allah ya ba dan Messi, Dogon Messi nasara ya buge.
Ai shi Yar Mage yanzu Allah Allah yake a maimaita wannan damban. Kuma
Su ma na ma ji wani ishin ishin an ce su ma Kudawa suna Allah Allah a maimaita, saboda wai suna cewa wai a gaban su Dogon Messi ya buge do Yar Mage.
a maimaita wannan damben.
Da haka su kamar abun kunya ne a wajensu a ce a gaban su a ce dan wasan su ya faɗi.
To ai wasa ne.
To kaga suna Allah Allah su ma a maimaita damban, kuma gashi Allah ya sa za a maimaita damban a wannan Ladi.
Masha Allah, masha
An ba da muke jan hankalinka wajen saka irin waɗannan wasanni ne?
To abin da ke ja hankali na shine yan wasan nan su ne ginshikin yan kallo. Idan aka yi wasan nan, duk cikan da gida zai yi, wannan kuɗin a kansu zai ƙare. Saboda mu yi haka ɗin saboda mu jawo 'yan kallon, saboda 'yan kallon su ne ci gaban wasan. Kuma kaga dalilin wannan wasanni da ake da kuma alherin da supporter suke da sauransu, har ya sa yanzu gwamnati tana ganin wannan wasan tana so ta tallafa mana. In ba ma yin abin da ya kamata, gwamnati ba ta tallafa mana ba.
Haka ne, gaskiya ne.
Saboda haka abin da ya kamata kenan, kuɗin dambe dama nan dan dambe ne. Saboda kan dan dambe zai yi wasa ka tashi baka bashi komai ba, bai da amfani.
Haka ne.
Dan wasa ya yi wasa ya samu wani abu. Yanzu duk wanda ya wasa ya samu 100,000 ko ya samu 50,000, zai taimaka wa kanshi. Kaga ba zai tunanin kayan wani ba, zai ƙoƙari ya sare ma kanshi mutunci. Sannan su sauran yan wasan ma fa wanda ba su yi wasa ba, muna bin wasu, akwai mai 20,000, akwai mai 10,000, duk muna ba su Aliyu.
Eh, waɗanda 'yan matasa matasa.
Saboda Yawwa, a'a, ko ba maganar matasa ba, ai akwai wanda a cikin manyan ma akwai wanda ba a sa su ba. Sannan shi kuma wannan abin rabo ne. Sannan kuma mun ɗauki mataki dukkan mu kungiyoyi mun zanna za mu ci gaba da competition manya-manya saboda kawo ci gaba a wannan a wasannin.
Za mu nemo Bahagon Mai Takwasara wannan zaure domin ku ji daga gare shi dan masa dogon wannan wato Garkuwan Dutse, dan damban da ya bar Gurma ɗin ya koma kuma yana dukan kan kuda, ya koma kuma yana dukan kan Su Gurmaɗa ɗin. Na san in muka nemi Mai Takwasara za mu ji yanda yake so ta haɗa su. Ɓamɓarewa, na san bara mu ɗan dawo baya kaɗan. Wannan award da za a ba waɗannan shugabanni na supporters, irin su Alhaji Tanko, Alhaji Tanko daraktan magina, irin su Alhaji Aminu Mai Unguwa, irin su Alhaji Yahaya Kashi Ankara shugaban Gurmaɗa, irin su Alhaji Aminu Mai Unguwa, Ɗawisu sarkin ado, sarkin farfaganda. Ka san ni sarkin farfaganda nake kiransa.
A ni mai gida na ne, ai ba zan gaya ba ya gaba mai gida ne wannan, tsakaninku da Tsakaninku da shi ne.
Ni sarkin farfaganda nake kiransa. Ka san shi daga an buge masa dan wasa sai zo ya ta farfaganda.
A'a.
To Alhaji Aminu Mai Unguwa, an ka ji ni da fa ta haɗo ku tare da Dogo Mai Takwasara, ka kama kunnanka, ka kama kanka. Wannan injini ne, ba inji wani ba. Alhaji Aminu Mai Unguwa zai samu award.
Masha Allah.
Su
Saboda abin da ya sa, Aliyu, muna duba mutanen da suka bada gudumawa a harkan dambe har dambe ta ci gaba. Duk mutumin da zai zo gidanka ya alheri wa ɗan dambe, ya ba ɗan dambe mota ko ya ba makaɗi mota, ina ganin duk duniya ba wanda ya kai shi, ya kai ni a gani na dai ya kai ka gwada maka soyayya.
Haka ne.
Da wanda kuma zai zo ya alheri ma ɗan dambe don ya zanna gidanka ya zo, da wanda kuma suke tura kuɗaɗe daga ƙasar waje da sauransu, duka muna musu godiya. Akwai kuma wani bawan Allah wanda muna so shi ma in Allah ya so yarda, wanda nake gaya maka zamu je har gidan shi ma mai godiya, Alhaji Aliyu Mai Zinari.
Alhaji Ali Mai Zinari, na ma gaya masa cewa lalle za mu zo ranar Litinin.
In ma sha Allah za mu je gidan shi, kuma shi ma wannan Aliyu Mai Zinari za mu shirya mai award a cikin wannan gida saboda gudumawa da yake ba 'yan wasa da kuma mu kungiyoyi yana mana yana ba mu gudumawa.
Jamus ne na hakika ga sa kusan za mu iya cewa duk in jamawa suka kisa za ka ga sai aiko musu da sako.
To alhamdulillah, muna godiya da kuma su alhajin kowa da kowa da sauransu. Sannan ina kira ga ƙungiyar supporter na Gurmaɗa na Najeriya gaba ɗaya. Akwai Gurmaɗa fa sun cika Maraba. Ina jin daɗi wanda suke ba su gudumawa. Wannan abin da kuke ba su yana tallafa min ni dan abin da na ba su ba za su rena ba. Kaga za su hada da abin da kuke ba su suna tallafawa kansu. Saboda duk wani Gurmaɗa da ka sani a Najeriya yana wannan gida. Saboda haka kuma wasan da zamu yi wannan satin ya fi kowane wasa, kuma duk wani babban supporter na Najeriya daga Gurmaɗa, kudu, arewa ya zo saboda ganin wannan award din, saboda wannan award din za mu ce duniya ne gaba ɗaya wanda za a yi, duniya ce gaba ɗaya.
An bari na so mu amfani da wannan dama tun da ka dan tabo cewa dan saƙon da ake turo yan dambe yana dan tallafa muku ku masu gidajen dambe, saboda kila in dan dambe ya dan ji shi da dan wani dan kasa a aljihunsa ba zai ji ba zai dame ka da tambaye tambaye ba.
Ba zai ma dame ka kai ƙungiya ba.
Kaga kamar akwai wanda ya turo wa Bahagon Dan Kanawa saƙo. Bahagon Dan Kana muke ta jiran sa tun da zai shigo wannan zaure don mu mika masa wannan saƙo, kuma mu ga Bahagon Dan Kana ba. Akwai dan jan hankali da nake so kai kaɗan bambarewa, na san suna yi, amma kaɗan ƙara jan hankali musamman ɓangaren kudu. Su kudawan za ga duk sanda za mu mika saƙo za ga sun zo sun tsira mana ido. To kaga san mu kuma 'yan saƙo ne, idan ba a ce ka ba mutum ba ai ba za ka ɗauka haƙƙin wani ka bashi ba. To su kudawa ɗin ina so ka ɗan ƙara jan hankalin su wajen aiko da 'yan wasan su su ma saƙonni kamar yadda ɓangaren Gurmaɗa da su Jamawa suke yi. Domin 'yan wasan ku kudawa idan aka aiko da ɓangaren Gurmaɗa ko Jamawa saƙo, suna zuwa su zira mana su ce su ba su ga ba saƙo ne, sai mu ce musu to kuma na kuna nan zuwa. Mun san ku kudawan ku masu yi ne, amma kuma ku ɗan ƙara jan dantse wajen aiko da 'yan wasan
To Aliyu, akwai wani abin da yake faruwa fa game da saƙo. Bai yiwuwa a aiko maka da saƙo baka kawo result mai kyau ba.
Kuma haka
Yanzu jiya mun yi meeting da mai girma kwamishinan wasanni. Ya ce ba komai yasa suke ba ƙarfi ma harkan dambe ba. Yanzu kaga akasari idan muka je wasanni za mu kawo kofi, a ce wannan kofin mun ci jihar Kano ne, mun ci a Katsina ne, a'a mun ci a Sokoto ne, mun ci a Abuja ne, mun ci a Neja ne. To wannan yana sa gudumawa. Dole sai ka kawo result.
Sai ka zama jarumi.
Sai ka zama jarumi, ka yi abu mai kyau kafin a maka.
Ko su waɗanda ake tura masa saƙon jarumta
Yawa, bari in gaya maka wani abu ɗaya. Akwai supporter na kudawa a Najeriya, amma baka dambe sai ka yi ra'ayi. Ya za a turo maka kuɗi?
Ba zai yiwu ba.
Yanzu sa'alin ba ta isan ka ba su mota ba, ba Ebola mota ba, eh su ba kudawa ba ne?
Gaskiya ne.
To saboda haka lokacin da kake dambe kana jarantaka dole a maka.
To ku kudawa kuna ji fa, yan damban ɓangaren kudu ƙara jajircewa.
Yan damben kudu su jajirce, shine gaskiyar magana.
Dan idan kuka bar damban za a zo a nemi dan damban kuma a kudu a rasa.
Yanzu ka duba su Wasai Soja me baya yi wa yan dambe? Wasai Soja me bai yi wa yan damben kudu? Kamar su Alai Tanko darakta din su Dawo, su Sarkin Ado, in ka je Kano su Mutari na Amadu, su waye waye.
Su da irin su Alai Tanko.
Mutari na Amadu dai muna da labarin kusan yan damben nawa ya ba mota, da kuma har shi Baba Dan Moyi.
Bambarewa.
Ai duk ya ba su mota saboda ra'ayi ne ai.
Su da musu Alhaji Tanko ai. Su da mu an aka ce wai sako ga yan ai ba da su muke ba. Muna nufin waɗanda suke dan nesa, wanda kila kamar irin Saudiya da irin su Kamaru, su Ghana da sauransu. Su Alhaji Tanko ai su A ɓoye suke nasu.
To ai kai baka sani ba, ko Saudiyan kake baka ga mutum ya yi ƙoƙari ba kawai ka tura mai kuɗi.
Eh, gaskiya.
Su gurin da abin da sa ake yawan tura musu kuɗi dambe suke. Arewatawan suna dambe. Saboda haka Jamus suna dambe.
Kaga kamar wancan satin ɓanɓarewa, ai kaga shi Alhaji Aliyu mai zinare, kisan da yar mage, dogon Messi yar mage, ai kaga 40,000 ya aiko masa.
To.
Kisan da ɗan Aliyu yayi wa Garkon Yahaya, 20,000 ya aiko masa.
To da bai yi damban ba fa?
Kaga da bai kawo ba, kaga bai samu saƙon ba.
Barka ji. Dan dambe kar ka zanna gida saboda kowa, ka zanna saboda masu maka alheri. Ƙungiya duk abin da za ta baka ba za ka ganta ba.
Gaskiya ne.
Ba za ka gani ba, tunda ai saboda ka buga ne ta baka. Mu duk wanda za mu yi wa ba mu ba za mu ba wa ɗan dambe kuɗi, duk abin da ƙungiya za ta baka saboda wahalan ka ne. Shi kuma ɗan kallo saboda yana son ka da kuma ra'ayi. Duk ɗan kallon da yana ga zai ɗauki kuɗi ya ba ɗan dambe da kuma ya ɗauki mota ya bashi. Yanzu dan Allah a wannan gida ba za mu iya mantawa da Alhaji Haka Shankari ba, wanda shine ya ɗauki mashin ya ba makaɗina Labaran ɗan Gwamba. Kuma wannan abin ya sa ni na ji daɗi sosai, saboda duk mutumin da zai zo alheri ma ɗan dambanka ko makaɗinka ai masoyinka ne.
Gaskiya ne.
So muna jin daɗin wannan abubuwa kuma muna farin ciki, kuma muna fatan Allah ya kama mana irinsu.
Haka ne.
Muna fatan Allah ya kama mana irinsu. Sannan kuma wasan dambe yanzu ta wuce duk yanda ake tsammani. Duk yanda ake tsammani dambe ta wuce nan. Sannan ƙungiyar da kuma za ta ɗauki mota ta sama ɗan dambe ko ta ɗauki kuɗi ta sama ɗan dambe, saboda ai ci gaban ɗan damben take so, ba wai wani abu ba ne ba.
Gaskiya ne.
Tana neman ci gaba ne na ɗan wasan, saboda ɗan wasan idan ya samu wannan abin zai je ya saida ko kuma ya gina gida ko kuma ya ringa hawan kayan shi, duka wannan ra'ayi ne.
Gaskiya ne.
Saboda haka muna musu fatan alheri, muna kuma gayyatar su. Wannan taro ne na mai girma Alhaji Tanko Darakta da shi da Alhaji Haka Shankari da Alhaji Baba Gambo ɗan Kuzo, kuma inda mai girma kwamishinan wasanni ya gayyaci manya-manyan kwamishinoni na jihar Nasarawa da kuma ciyaman na Karu Local Government da kuma manya-manyan mutane wanda za su zo wannan taro. Za a yi wannan taro kuma za a yi damban da ba taɓa yin irin shi ba a cikin wannan gida idan Allah ya so yarda.
Ɓanɓarewa, ganin lokaci ganin lokaci na hararan mu.
Kar ku bari a baku labarin wannan wasa.
A cikin minti 1 me za ka rufe mana da shi cikin minti 1?
Abin da zan rufe da shi shine muna neman masoya kallon damben gargajiya su taya mu da addu'a, taya mu da addu'a Allah sa a yi wa'annan wasanni lafiya a tashi lafiya.
To masu kallo, kamar yadda za mu ƙara maimaita muku damben da za a fafata a wannan gidan dambe na Idris Ɓanɓarewa, dambe ne za mu iya cewa gaskiya an daɗe ma ba a yi irinsa a wannan gidan dambe ba. Kamar yadda muka gaya muku, akwai damben da ba a taɓa yi ba, ba a taɓa yin sa ba ma a wannan gidan damben, ko an yi shi a wani waje da ba a taɓa yin sa a wannan gidan damben ba, shine damben Dogo Mai Takwasara, Dogon Ginga, da shi da Garkon Dutse. Wannan damben ba a taɓa yin sa a wannan gidan ba. Sannan akwai damben Bahagon Mai Takwasara ɗin da shi da Zazu, shi ba a taɓa yin sa a wannan gidan damben ba. Akwai damben Yar Mage na neman fansa da shi da Dogon Messi, kaga shi wancan satin an yi shi, an Allah ya ba Dogon Messi nasara, ya bugi Yar Mage. Akwai damben Wuta Wuta Bahagon Aliyaro da shi da ɗan Aliyun Ɗan Shago, duk da cewa dan Wuta Wuta Bahagon Aliyaro ya ce shi baya jin ɗan Aliyun Ɗan Shago. To za mu nemo Aliyun Ɗan Shago shi ma mu ji shi ma baya jin Bahagon Aliyaron. Akwai damben ɗan Yalan Tula daga ɓangaren Jamus da shi da Yahayan Tarasa daga ɓangaren Gurmada. Sai damben Bahagon Ɗan Kanawa wanda ya dawo dambe kwanan nan da shi da Dani na Dogo Mai Takwasara daga ɓangaren Gurmada. Sai dambe na wato damben da za a fafata tsakanin Bahagon Alikaoje da Alhassan Garkuwan Bahagon 'Yan Sanda, duka dambe ne shi wani naira 200,000. Sai damben da za mu kulle muku da shi shine damben Kaddar Autan Ɗan Bunza da shi da Mai Kacau Kacau na marigayi Kaso Mai Ƙasa. Masu kallo, kada ku bari a baku labari, kada ku bari kallo baku a wannan gidan damben Idris Ɓanɓarewa da ke nan Maraban Nyanya ranar Lahadi.
Kuma taro Ne na mai girma Alhaji Tanko Darakta.
Taro ne na mai girma Alhaji Tanko Daraktan magina da kuma mai girma gwamnan jihar Nasarawa, Injiniya A Sule. Masu kallo, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.